Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi, kun san shi, kun san waye shi, kuma shi ma yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Allah ya kawo mu sati, yau ma ga mu da jarumin mu, kun san shi. To babban bakon mu, mu ne maka barka da shigowa shahararren wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan za ka faɗa musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice sunana Alhaji Dauda dan Asaba Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau Headmaster na cikin Daɗin Kowa, wasa farin girki. An haife ni a unguwar Adakawa a shekara ta 1968. Na yi makaranta ta firamare a Adakawa. Daga nan na tafi makarantar gwamnati, Government Secondary School Gwammaja 1. Bayan wannan na koma harka ta karatun addini, inda na sauke Ƙur'ani a makarantar Ma'ahad Mai Jalalaini. Daga baya, bayan na shiga kasuwanci kamar yadda yake ga dukkanin yawanci tsari ɗan cikin birni Bahaushe, na koma kasuwanci. Daga wannan kasuwanci daga baya na zo na koma makaranta, inda na koma makarantar School of Health Technology, na je na yi diploma a X-ray technician. An shiga kuma cikin harkoki waɗanda suke na kasuwanci na zamani, wanda kuma a ciki ake har yanzu.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba baba, za ka kai shekara nawa kana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood?
To alhamdulillahi, shekarun suna da yawa. Domin gaskiyar magana a Kannywood dai yau, a Kannywood ba a cikin harkokin wasanni ba gaba ɗaya. A yau akwai kamar shekara 15 a cikin harkar Kannywood. Idan kuma a cikin harkoki ne na drama, to gaskiyar magana shekarun sun tafi da nisa. Domin kusan duk wanda yake da ɗan dogayen shekaru, musamman mataye da suke gidaje, yanzu na san za su samu wannan labarin ko kuma zan tunatar da su. A 1984, 85, a wannan lokaci ina star na drama daga makarantar Gwammaja 1, wanda sunan wannan drama sunanta Amfanin Ilimi ga Mata. Wanda kuma wannan drama muna yin ta ne muna bin makarantu na 'yan mata da suke jihar Kano. Saboda haka wannan ya ba da kyakkyawar dama ta yin drama tun daga wancan lokacin. Amma a harkokin Kannywood, kamar yadda na faɗa, yau ana da kamar shekara 15 ana ba da gudunmawa a cikin harkokin Kannywood.
To daga farawa ka zuwa kama yanzu, wa'annan nasarori ka samu?
To nasarori dai suna nan da yawa, domin duka abin da ka faro shi za ka ga kana da matsaloli da nasarori. To alhamdulillah, ni a ɓangare na, gaskiyar magana nasarorin da na samu sun fi a wato matsalolin da na samu, kuma ina ganin waɗannan ka bani nasarar samun a wato nasarar da nake kai yanzu ta fina-finai masu dogon zango.
To yanzu misali, a yayin da ka tsinci kanka a industry, wani ƙalubale ka samu yayin da ka je ka samu 'yan uwa da abokan arziki da na gida da iyaye yayin lokacin da ka shiga, da wanne lafazi ka je musu lokacin da ka shiga, kuma wanne ƙalubale ka fuskanta yayin da ka fara?
To a gaskiyar magana, ka san abin da ka fara yin sa tun daga yarinta, kamar yadda na gaya maka. Ni kusan ita drama kanta, na fara drama tun 1978-79 a makarantar firamare ta Adakawa Firamare, wata drama da ake ce mata Ɗan Alaji. To tun daga kanta na fara. To idan ka faro abu tun daga yarinta kuma ya zo ya zama ka zama kana da girman ka, yau ne ma kamar maganar shekara 15, in dai a maganar Kannywood ne, to babu wani wanda zai tsitse ka ice dan me ka yi kaza ko dan me za ka yi kaza, saboda kai ma ka kai matsayin da za ka yi wa kanka shawara, ka aiwatar da abin da shine yake da amfani gare ka. Yau wato wannan babu wani ƙalubale da na samu.
Kuma dama abu ne wanda na taso tare da shi, ba wani abu ne shigege ba. To gaskiyar magana shine abin da yasa ba wani ƙalubale a cikinsa.
Ko ga abokai ko ga 'yan uwa ko 'yan unguwa, baka samu ƙalubale ga kowa ba kenan, kowa dai sai san barka kenan.
To ai ba wani ƙalubale da ya kamata ka samu. Mafi yawanci abubuwan da ake yi a cikin fina-finai, duka fina-finai na ba waɗansu abubuwa ba ne da mutum zai yi ƙalubale. Mafi yawanci role ne na iyaye. Kuma role ɗin nan na iyaye, idan ma ka zo gida ɗin da kuma rayuwa wadda ake yi ta zahiri, yaran ne ga mu da su ɗin. Tunda yanzu ina da 'ya'ya 'yan kusan 27, 28. To kana maganar in ka zo kana maganar uba, dole kawai maganar uba ce.
Gaskiya ne. To aƙalla ba a ƙasar ba, a yanzu haka fina-finanka kimani daga farawa ka zuwa yanzu za su ga kimanin guda nawa kenan?
To a gaskiyar magana, a fina-finai da a baya ba na rubutawa. To amma gaskiya daga baya sai na yi tunanin cewa akan tambayi mutane fina-finansu, sannan ba sa iya bada
adadinsu.
Saboda haka sai na fara tunanin na rubuta wasu daga cikin fina-finai na kamar yadda aka saba. To amma gaskiyar magana, a yanzu ina da rubutattun fina-finai waɗanda akalla ba za su gaza guda 60 ba.
A yanzu haka?
Na Kannywood. Gaskiyar magana.
To a cikin fina-finan da kai, masu kallon ka za su so su ji ko guda biyar ne ko 10 a cikinsu.
To alhamdulillahi, daga ciki akwai fina-finai waɗanda har yanzu su ne kusan akan gaba. Akwai fina-finai irin su Rariya na Rahama Sadau, fitaccen fim ne. Akwai irin su Dangin Miji, shi ma fitaccen fim ne. Akwai irin su Ruwan Dare, shi ma fitaccen fim ne. Akwai irin su, ya nake ce in ce sunan fim ɗin nan, akwai fim ɗin ko da idanu, Ciwon Idanu ɗin nan, Idanuna, ina da role a cikinsa. Sannan akwai irin su fina-finai su, kai, wallahi fina-finan ne suna da
Akwai su da yawa dama. Ko wani suka je ma aikin gashi da kai a ciki baka ma san sunansa ba, kayi ka tafi.
Yawwa. To amma recently ma yanzu akwai Kallo Ya Koma Sama, wanda shi ma ana ci gaba da harkar shi. Kaga shi ma ina cikin sa. To waɗannan ina ganin ina cikin su da waɗansu masu yawa waɗanda ba za su abin nan ba. Gaskiyar magana akwai irin su Labari Akwai irin su Labari Na, irin su Garbati, irin su Yawwa, irin su Garbati, irin su Larura, irin su, ga su nan dai da yawa fina-finan gaskiya.
Abubuwan dai da yawa ga sunan dai dama. Garbati na UK kenan ko? Abin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa, za ta kwasa da yawa. To yanzu a cikin fina-finan nan da kai, wane fim ne ka yi shi ko kana zaune ko kana gida in ka tuna za ka ji irin annashuwa ta kama ka ɗin nan, wane fim ne a ciki?
To gaskiyar magana, a cikin su akwai fim ɗin Ruwan Dare.
Kana son sa kenan.
Eh, Ruwan Dare.
Wanne role ka taka a cikin Ruwan Daren to?
A Ruwan Dare kowa ya sani fim ne wanda yake ganar da matasa cewa idan ka yi makaranta, to kar ka tsaya kawai sai dai ka yi aikin gwamnati wanda za ka samu babban aiki wanda za ka ce ka zama wani jan wuya. Ka fara da ƙaramar sana'a wadda ita ce za ta sa ka ka samu dama har ka je ga babban matsayin da kake buƙata. Rawar da na taka a ciki ita ce cewa a jaruman fim ɗin dukan su guda biyu, da Sadiq Sani Sadiq Da Momo, su abin da suke so kawai su samu aiki irin na ofis ɗina, domin sun je sun ga ofis ɗina a haɗe da abu ya ba su sha'awa, kawai su sha'awar su zama ni.
Da Momo. Ya ƙawatu.
To ni kuma ina ƙoƙarin nuna musu cewa ni ma ba daga kawai zuwa na na zama ba, sai da na taka waɗansu matakai, daga malamin makaranta na tafi kaza, na tafi kaza, na tafi kaza, daga ƙarshe har na zo ofis ɗin da suke gani na suna sha'awa. To idan za su bi rayuwa irin yadda ni ma na taho a hankali a hankali na zama, to su ma za su iya zama. Wannan faɗakarwa tana bani sha'awa domin dangane da matasanmu na yanzu, cewa irin rayuwar da suke so kawai rana ɗaya ka zama, to ba haka ake yi ba. Dole sai ka biyo waɗansu hanyoyi na rayuwa, ana tafiya a hankali a hankali, kuma har ka zo ka zama abin da kake so ka zama.
To wani aikin fim ka je wanda da ka je ka sha wahalar aikin kafin ka gabatar da aikin?
To kafin ka gabatar da aiki wanda ka sha wahala, akwai wannan fim na Ya salam. To, akwai fim ɗin nan na kaga
Ka manta suna.
Wallahi tallahi. To, fim ɗin na sha wahala ƙwarai da gaske a cikinsa. Idan da zan so in ba da labarin fim ɗin ne ɗan kaɗan, ko da zan iya tuno shi. To, amma dai anyway, akwai fina-finai da yawa waɗanda wato an yi su kuma an sha 'yan wahalhalu da yawa a cikinsu, gaskiyar magana.